Duk wanda ya sami ikon aure ya yi, saboda auren zai kare mishi idanun shi ya kuma tsare masa farjin shi. Wanda ba shi da iko yake yin azumi. Hadisi na nawa ne? To wannan hadisi, duk matashi da ya aure da wuri, to aure da wuri zai baka fa'idodi guda bakwai ƙarƙashin wannan hadisi. Fa'idodi nawa? To ma mu tsaya tukun, wai menene ma aure da wuri? Me kake nufi da wuri? A lokacin da ake ce da mutane ku nisanci aure da wuri, avoid early marriage, hadisi na cewa ya kuta ya ma'asharar shababi. Ashabab jam'i ne na me? Shabun. Shab matashi. Da yawa sai ka ce shabab ko ka ce shababa da yayi. To aure da wuri, fa'ida ta farko, ya kai ɗanwa matashi, zai baka dama ka aiwatar da umarnin manzon Allah. Fa'ida ta farko kenan. Fa'ida ta biyu, za ta sa ka yi fatali da wannan hayaniya ta aure da wuri da wuri da wuri da wuri. Me yasa kuke surutun aure da wuri, ba kwa magana a bar zina da wuri? Ka taba ji sun ce avoid early fornication? To me suke magana? A nisanci aure da wuri. Ina zina da wuri? Ba a maganarta. Shi sa da suke maganan wai ranar AIDS ta duniya, muka ce look, ranar AIDS na duniya da suka yi 1 ga Disamba, abu ne mai kyau a tausaya masu cuta. To amma kun damu da abin da ke jawo AIDS din? Kun kalli mazina babu kyau a daina? Ba ruwanku da wannan lissafin. Da haka mun ba mu da ba mu ma kalli wannan rana a matsayin wata aba ce muhimmiya misali, saboda asalin abin da ke kawo ba damu da shi ba. To na biyu kenan, aure da wuri zai baka dama ka yi fatali da wancan magana ta aure da wuri kaza kaza kaza. Fa'ida ta uku, aure da wuri zai taimaka musamman matashi ya sarrafa ido ga barin kallon da bai kamata ba. Wadda za ka kalla ta fisge ka, kana da irinta a gida ko sama da ita. Saɓanin mara ita, shi shaɗin zai iya farautar shi. Da haka aka ce wanda ke da mace a gida ya ga wadda ta ja hankalinsa a waje, ya yi maza ya je ga ta gidan, saboda abin da ke jan hankalin shi a nan akwai shi a gidan shi. To matashi da wannan zai samu wannan fa'ida ta nawa? Ta huɗu, kare masa sha'awa. Yana da inda zai je ya sauke wannan sha'awar tasa a halacce, ga kuma tarin lada. Dalili, sha'awa ta fi tuɗaɗowa game da matashi. A halittar Allah ce ai. Wanda shekaru suka haushi, sha'awa kan ja da baya bisa ƙa'idar wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. The older you are, the weaker you are. Wannan ƙa'ida ce. The older you are, the weaker you are. Suka ce you cannot cheat nature, haka suka ce, bayan da za ka yi. To kaga wannan fa'ida ce ta huɗu. Fa'idar matashi aure da wuri, fa'ida ta nawa? Za ta koya maka wani fanni na mu'amala da ɗan adam. Saboda matar da ka auro ba lallai ba ne ta zama 'yar unguwarku, balantana ka ce ka san halinta, ba lallai ba ne. Ba lallai ba ne ta zama 'yar garinku, kai kila ba ma 'yar ƙasarku ba ce, ba ma ƙabilar ku ɗaya ba. Ko ƙaddara ka je ka auro Ashanti a Kumasi ta Ghana misali, musulma ce ai, halinta daban, ɗabi'anta daban, yana take kallon duniya daban, kuma kai ne mijinta, kana matashi. Nan zai koya maka yanda ake zama da ɗan adam. Ta iya ɓata maka rai, ka Jure. To wanda yake da mace a gida, kila an ɓata masa rai, abinci ba a masa da wuri ba, zai fi kusa da mu ɗauki shugabanci mu bashi sama da wanda bai taɓa gamuwa da haka ba. Haka ne? An yi wani lokaci a baya, zamanin wani tsohon shugaban ƙasa, inda aka ba yara 'yan shekara 25 shugabancin local government. Kuna iya tuna wannan lokacin? Wani abin arziki aka kulla. Ba ina nufin ce duk matashi ba zai iya ba, zai iya, ya danganta. Ka iya samun da ba matashi ba ya kasa ma abin kirki, matashi kuma zama da dattako, ana samu. Amma ina maganan fa'idodin aure da wuri. Saboda kayan halittanka suna da ƙwari a lokacin, ba su ja da baya ba tukun. Fa'ida ta nawa kenan? Ta nawa? Ta nawa? Ta shida. Aure da wuri, ya kai matashi, zai karantar da kai yadda ake tattalin abin hannu. Kafin ka yi aure, la'alla kana samun albashin 100,000 ne a wata. Wannan 100,000 ba ruwan kowa da ita. Kila sai ka ga dama ka taimaka wa mahaifa, amma matarka dole ne tana da ruwa har da tsaki akan 100,000nka. Dolenka sai ka yi kasafi. To kaga zaka koyi wato tattalin arziki ke. Kafin ka yi aure kila zaka ta kashewa, ka sai wancan, ka sai waya, ka sai takalmi. Yanzu ba zai yiwu ba. Sai ka kasafin kila abincin wata guda, kaza kaza da sauransu. To wannan muhimmin abu ne da ke miƙar da tunanin matashi, musamman ya iya abin da ake kira kashe dukiya a hanyar da ta kamata, ba zai almubazzaranci ba. Ko muhimmin lamari ne. Ko a tsarin tattalin arziki a ƙasa, ana son abin da ake kirewa kashe kuɗi a hanya irin ta hankali, ba dinga facaka da dukiya ba. An yi lokacin da aka ce Najeriya ba kuɗi ba ne matsalar Najeriya. An taɓa wannan lokacin. Sai suka ce matsalar ta da za mu kashe. To yanzu fa yau duka ina kuɗin ina yake? Kuma inda kuɗin ma naira ya take, ta zama kamar yayi. Allah ya ɗaga kuɗinmu. Fa'idar aure ga matashi na nawa? Muhimmiyar fa'ida ce. Aure da wuri, ya kai matashi, zai baka dama kai ma 'ya'yanka tarbiyya da wuri. Kalla da kyau, idan shekaru suka hauka 40, 50, 60 kai aure, mutuwa hannun Allah take. Allah ya san gawan fari. Amma da ƙarfinka za ka yi musu tarbiyya. An samu sahabin da tsakaninsa da ɗanshi shekara 12 ne. Na taɓa gaya muku anan. Tsakanin shi da ɗanshi ba shekara 12. Kai kuma ka ce sai ka kai 40 tukun, sai ka 50 kai aure. Wata mace ta bugo min waya shekaran jiya, ta ce, "Malam, shekaru na yau in ban mance ba 45, amma budurwa ce, ban taɓa aure ba." Ta ce abin kuma yana damuna, don Allah malam ka gaya wa mutane a sa na addu'a. Sai ta ce sai na yi sa'a wani ya fito zai aure ni, amma dattijo ne ba yaro ba ne. Ta ce na'am, ai ƙwarai da gaske dattijuwa ce. Yanzu yar 40 ba za ta iya zama kaka ba? Mace yar shekara 40 za ta yi jikoki. Kai, ko namiji ma, ko namiji in zai makan shi adalci, 40 zai zama kaka. Ko zai yi ba? To abinda ta faɗa ta ban tausayi, ta ce wallahi yanzu haka malam wannan mutumin da zai aure ni yana kwanciya asibiti da oxygen a hancinsa. Malam, kamar ta min kuka a waya. To ni me zan iya yi? A'a, ita abinda ta ce, tsaya mana, ta ce ina zuwa, ta ce yawwa, ta ce don Allah ka gaya mu jama'a. To na gaya muku. To shi ne take Cewa kuna ji na? Ta ce, "Malam, wallahi na ga samu zan ga rashi yadda ka jin nan." Sai ta ban tausayi Allah. Eh, take cewa na ga samu zan ga rashi. Me yasa take wannan magana da wannan passion din? Ta ce ta wuce 40 ba aure, kuma ƙarshe Allah ya kawo mata ga ciwo kuma zai ɗauke mata shi. Allahu akbar. Abin tausayi ne, abin tausayi ne wallahi. Saboda haka kun gani na shigo muku da wannan ne. Na yi hutuba, last hutuba akan aure da muhimmancinsa. To wannan kusan kamar tsokaci ne yadda nake yi. Matasa, ku yi aure a kan lokaci. Ku nisanci duk mai wani cewa a nisanci aure da wuri. Wannan Yahudanci ake so a tallata maka. Tunda ba su magana kamar yadda na faɗa akan ku nisanci zina da wuri, su nisanta da wuri. Suke yada condom ta fuskoki daban-daban. Manufarsu kada a yi auren, a lalace, a ɗimauce. Wannan magana tsokaci na farko kenan. Tsokaci na biyu wanda zan yi gobe Allah ya rayu akan mimbari gobe. Jazakumullah khair. Wani dan uwa ya ce dan girman Allah ma shi ma kira ne a waya. Bafulatani ne cikin jagororin ƙungiyoyin Fulani. Ya ce, "Malam, muna fuskantar haɗari." Ya ce, "To Allah ya kare mu. Ai dama mun sani, ai mu mun san dama tuntuna wannan yanki namu an riga an sa shi gaba. Mu mun sani wannan yanki na arewa miyagu, kuma kar ka ɗauka wato kamar irin local matsala ne, makirci ne, abu ne na duniya, international. Allah kuwa mu ne muke bacci ba mu san ciwon kanmu ba, amma an sa maka ido. A yawa kabilar da bata kai al'ummar musulmi yawa ba an sa ballantana mu da duniya ta san mu." Yace tunzu abin da ake so shine a wato a kunna wutar rigima tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Kamar yaya? Yace to malam, abin da ke faruwa kenan. Za mu yi gangamin taro na Fulani a Abuja da yake gaya min. A ja hankali. A kul kuka bar wannan fitina ta kan tsakaninku. Waje ku ta kashe kanku. In an samu wasu Fulani suna ta'addanci, duk Bafulatani amince da abin da ake yi. Kowa na Allah wadai da wani abu din misali. Kowa. Kuma ba su kaɗai suke yi ba, akwai masu shigowa rigarsu. Fulanin namu ana zalunta su, a kore su. Da Bafulatani da Bahaushe al'umma ce dunkulalle, ya rabita ta Islama ta ɗaure su, baka isa kar wannan jama'ar ba. To amma miyagun suna nan suna sa ido. Yace to gaskiya mutane su zamanto sensitized. Na ce ai tuntuna jama'a ta riga ta gane. Ko muna cewa da su mutu bi ghaizikum, ba za ku taɓa samun galaba ba. Al'umma ce ta Annabi Muhammadu, daɗin mu musulunci ke mana jagoranci ba kabilanci ba. Tsokacin da yake nan ko magana ce muhimmiya, ko muna jiran lokacin da su kira conference, malam za mu kira ku, muka ce da gudu in ana zuwa ma da kafa Abuja sai mun je da kafa in ana zuwa, saboda abu ne muhimmi. It's a task that has to be done. Allah ya kare mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.